One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sun mutu, 48 sun jikkata a haɗarin tirela a Kano. Mummunan hatsarin mota da ya afku a hanyar Kano zuwa Maiduguri a ƙarƙashin gadar sama ta Muhammadu Buhari da ke Hotoro a jihar Kano ya yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 23 tare da jikkata wasu 48. Rahotanni sun bayyana cewa haɗarin dai ya ritsa da wata tirela mai ɗauke da kaya da fasinjoji, bayan da birkinta ya shanye saboda tsananin gudu, sai kawai ta kife a ƙarƙashin gadar. A cewar Kwamandan Hukumar Kula da Tituna (FRSC) reshen jihar Kano, Umar Matazu, hatsarin ya afku ne a ranar 13 ga watan Fabrairu, 2025 da misalin ƙarfe 9:50 na dare. Ya ce hukumar FRSC ta aike da jami'ai da ababen hawa zuwa wurin da lamarin ya faru cikin gaggawa domin ceto waɗanda lamarin ya shafa. Kwamandan sashen ya bayyana cewa fasinjojin da abin ya shafa manya 67 ne da yara huɗu, jimilla mutane 71. Abin takaici, mutane 23 sun rasa rayukansu, yayin da wasu 48 suka samu munanan raunuka. An garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa Babban Asibitin Murtala Muhammad domin samun kulawar gaggawa, inji shi. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.